الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 22 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 23 ga watan 5 miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan littafi wato 63 qissa min nihayati zalimin, wanda jiya mun fara magana kan masari qaum Lut ko wa masari qaum Lutin. Yau za a yi magana kan ahadithun wa atharun tuhadhdhiru min al-liwat, wato hadisai wanda suka fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda aka jiyo daga bakin sahabban manzon Allah, wanda suke yin gargaɗi akan wannan mummunan aiki na alfasha na mutanen Lut alaihi salam. Wannan aiki ba shi da kyau, aiki ne fazi'un jiddan qabihun, aiki ne mai muni, mai mara kyau, mai tada hankali matuƙa, domin musiba duka ta tattara masu yin waɗannan aiki, mummunan musiba ce. Karatun ba shi da daɗi, sai dai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a kan shi da sahabbai. Saboda haka gayatul musiba ta tattara ga masu yin wannan alfasha. Kuma gashi nan kuna gani, kwanaki nan muka ba da labari, wani yana yi, aka yi wa'azi, ba fa nuna shi aka yi ba, maimakon ma ya ji kunya Allah tabaraka wa ta'ala a matsayin yana yin alfashan ya ja bakinsa ya shiru. Amma da aka gama wa'azin ya fita ya samu liman ya ce ba za su bari ba, wannan abin da aka ce aka yi kuduba aka yi sun saba a kan shi, ba za su bari ba. Aka yi tarbi limamin juma'a ya gaya mai kai tsaye, ce wannan maganan da kuka yi ta wannan abin da kuka yi maganar luwaɗi, sai ce ba za su bari ba, su sun saba a kai, ba za su bari ba, kuma sun san daɗin shi. Kaji ƙarin da ya ce, sun saba kuma sun san daɗin shi, don haka ba za su bari ba. Yanzu wace irin al'umma ce wannan? Mutumin da zai tarbi limamin juma'a, wallahi wannan ko manzon Allah ne mai magana haka zai ce. In dai zai iya tarban limamin juma'a ya gaya mai an yi wa'azi, ba fa cewa aka yi wane ba, huɗu ba aka yi, amma ya fito ma ya nuna kanshi, da ba san ko wane ne ba shi, amma yanzu ya tarbi liman ya ce wannan huɗuban da aka yi akan wannan ba za su bari ba, sun saba kuma sun ji daɗin shi, da haka ba za su bari ba. Haka bai gaya ma liman. Aka dawo aka ƙara ce ma liman ga wani shi abin da yake yi kenan, don haka a je a sami a mai nasiha. Liman ɗin ya ƙara zuwa aka yi mai nasiha cewa gaskiya wannan abu da kake ka bari da abin nan bai ce a'a shi ba zai bari ba, don haka in za a damai zai sai da gidan shi ya tashi ya koma wani wuri, ya je can ya ci gaba da yi. Kuma haka ɗin yayi, ya sai da gidan ya tashi ya koma wani wurin, ba zai bari ba. Duk a nan garin aka yi. In kana so ma ka ƙara ji Malali, masallacin Juma'a Malali. Wai dai a wani ai ba ta maka limamin ba wancan kan ko ma fitowa ya fito yana ma jin kunya ne tunda ya fito fili. Ai kun san dai limamin Malali dattijo ne, ba wai yaro ba ne balle a ce ma har ma zai iya kallon gaban shi mai wannan. Dattijo ne bi ma'anar kalma. La nuzaki ala Allahi adam, mu ne masa zaton alkhairi da fatan alkhairi, kuma kun san shi dai dattijo ne. To amma ya tarbai ya gaya mai wannan magana, ya ce su sun saba kuma sun ji daɗi, ba za su bari ba. To saboda haka abin nan ne. To lokacin da ko matashi ya tashi ma wata unguwan shi ya je yayi ma, ba zuwa suka mai alluran mahaukata ba. Ka ce ba sun ce daina magana kan wannan abun ba, suka samu suka mai alluran mahaukata. Saboda haka ya haukace. Ba abun nan ba ne, mutane ba duniya suka na. Ran nan sai da wani ya kira ne daga, ina jin daga Germany, ya ce yana nema a sashi cikin addu'a Allah ya ba shi lafiya. Yana wurin suka samu matsala shi da police, ya fito ya bubbugi police. Police su kuma suka yi mai alluran hauka.
Yanzu yana ne yana ta fama tun shekara kaza, wajen shekara 5 kenan yana fama da abun nan da suka yi mai irin wannan alluran, har yanzu ya rasa inda yake. Allura suka yi mai, allura suka tsira mai kawai. To da haka abun nan ne shi wannan da ya masu wa'azi, ya masu wa'azi, suka mai alluran mahaukata. Aman jini, wata rana yana wurin karatu, muna zaune ana karatu, da ya faɗi, na sa aka ɗauka kai shi gida, da na je na gan shi aman jini yake, bi ma'anar kalma, haka muka gan shi haka muka bar shi, yana ta kwarara aman jini tun daga wannan alluran. Menene laifin shi? Ya tashi cikin masallaci ya yi wa'azi akan wannan alfashan a bari, ce ba za su bari ba, in kuma bai daina magana ba to za su ga bayan shi. To shine suka je suka samu a ɗakin shi da yake kwana, suka ɓalla ƙofan suka shiga, aka tsira mai allura. Eh? Sannan kuma aka sa mai ayon, aka ɗauki ayon ya yi zafi, aka liƙa mai ayon. Duk wannan an fara mai tsoron abin nan ne, tahdid aka yi mai, gargaɗin ya bari, ya ban magana kan wannan. Suka sa ayon ya zafi bayan sun mai alluran kenan, suka sa ayon ya zafi suka liƙa mai kuma, sai an ma gargaɗi ne ka bari, yanzu an fara ma warning. To saboda haka wannan abun musiba ce, muntahal musiba. To mu kuma ba yadda za mu yi, karatu ne dole in ya zo kuma dole littafi muke karanta. Shi yasa ma mu muka zaɓi karatunmu mu yi da littafi, saboda in mutum zai yi duk ma abin da zai yi in dai a littafin nan ne akan wannan yayi wani abu, to wannan ya daɗe bai yi ba kuma ba yadda za mu yi. Ya fito? Ga hadisan nan. Namba na ɗaya, an Abdullahi bin Amrin, an samo hadisi daga Abdullahi na Amr, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, sab'atun la yanzuru Allahu ilaihim yawmal qiyamah wa la yuzakkihim wa la yajma'uhum ma'al alamina wa yudkhiluhum an-nar fi awwalid dakhilina illa an yatubu wa man taba taba Allahu alaihi. Waɗannan kuji mutane bakwai Allah tabaraka wa ta'ala ba zai kalle su ba ranar tashin alkiyama, kallo na rahama na jin daɗi, kwata-kwata ba zai kalle su ba. Wala yuzakkihim, kuma ba zai tsarkake su ba. Wala yajma'uhum ma'al alamina, ba ma zai haɗa su da halitta ba, ware su za a yi daban tun da su tsinannu ne, daban za a ware su, ba a ma haɗa su daga da cikin sauran halittu don kada ma dattin su ya shafi halittu. Ku dubi waɗannan muni mutane bakwai, kuma ku saurara ku ji za a jero su. Zauna sai mun gama, in dai ba kama su ba ne, zauna in ka ji bakwai din sai ka tafi inda zaka. Ku ba kwa ma gane lokacin fita ko lokacin tashi. Sadda aka ce ma za a faɗi abu uku ko abu bakwai, in ba matsuwa kai ba ta dole sai ka tsaya ka ji a jero su, in an gama jerowa an fara wani bayani sai ka je inda zaka ka dawo. In ba ka ba mutum ya riga ya rasa abin kenan. In za ka fita, ka fita kafin a fara. In za ka fita, ka fita akan gaba inda ake abun nan, sai ka bari in an kwantar da wata magana ta mutu, kana da lura sai ka je sauri sauri sai ka dawo kuma. Ai an san akwai larura ta dan adam, amma in ka matsu sosai ba yadda za a yi, to wannan kuma ko ka zannan ma ba za ka gane ba, to gara ka tafi kawai. To wanda ya matsu sosai larura ce ta kama shi zai fita sosai, ko ya zauna ma ba zai gane ba, ba gare ya fita ba ma ko kada abu ya ɓaci sosai. In ka san ka matsu sosai je ka, mun yi ma afuwa. Amma in dai ba matsuwa kai ba wadda ta zama dole, to jira. Ba mu gane majalisar makaranta ba ne. A nan muka karanta cikin Ulul Himma, mutane sukan je majalisar karatu su zauna a karatun da za a yi asuba gobe tun da bayan magariba na yau, wani ma tun da la'asar in ya je ya shiga kenan, ya kama wuri har gobe da asuba kenan, zuwa gobe fa. Wasu suka ce to ya suke wajen maganan fitsari ko magana ba, aka ce sa kaya suke da yawa bayan an yi sallan abin nan ba, ko fitsari ya kama sai dai su yi shi ciki don kas su fita faɗi wata magana ba su ji ba. Imamul Bukhari wata rana ana rubutu ana karatu, alƙalamin shi ya kare, sai da ya sai alƙalami ya ce wa zai bai alƙalami da dinari 10 ya saya, saboda kada ya fita neman alƙalami ko feke alƙalami ya faɗi wata magana bai ji ba. To ka auna wannan ka gani, ai kaga mu ba mu ma gane ba tukun. Riga nafkin suke yi da riga, can ba nafkin lokacin, to sai mutum ya sa kaya da yawa, saboda in malam ya zo ya fara karatu da asuban nan kada ya fita Kada ya bar wurinsa wani ya zo, kada ya fita, kada faɗi wata magana a ji. Ga su kuma lokacin da ɗan karen yawa kuma ba sifika, ko fita kai in ka dawo ka zauna baya to baka ji, dan sai ya faɗi wani ya faɗi, sai ya faɗi wani ya faɗi, kamar yadda ka san ana yi gidan ɗaurin aure, maroƙi a faɗi, maroƙi ya faɗi ma mutane. Yanzu maroƙan ma sun ci gaba da microphone ɗinsu. Ta saboda haka ku ji waɗannan abubuwan. Mutane bakwai Allah tabaraka wa ta'ala ba zai kalle su ba ranar kiyama, ba zai tsarkake su ba, ba zai haɗa su da bayin Allah ba halittunsa ma, dan dattinsu ya kai datti. Wa yudkhiluhumun nara fi awwalid dakhilin, kuma zai shigar da su, su ne farkon waɗanda za su shiga wuta. Za a tattara su da waɗanda za a fara sawa su ne makamashin wuta. Illa an ya tubu, yo Allahumma sai dai in sun tuba. Wa man taba taba Allahu alaihi, wanda ya tuba ko sai Allah ya karɓi tubar shi. Saboda haka in an tuba shi kenan. Wannan suna cewa la dhanba ba'da tauba, babu wani zunubi ma bayan tuba, in mutum ya tuba shi kenan. La kabira ma'a tauba wala saghira ma'al israr, babu babban zunubi in akwai tuba, babu ƙarami kuma in ba tuba, ƙaramin ma zai zama babba. Gashi nan na ɗaya shine annakihu yadahu, shine wanda ke auren hannunsa. Allah ya hore masa yanda zai yi aure, sai ya ƙi yin aure, sai ya koma yana wasa da al'aurarsa, yana inzali, sana'an shi kenan. To mata fa suna nan yanzu su ma sun ƙi yin aure, shi yasa yanzu ayaba mai kyau ta yi tsada, kokomba mai kyau ta yi tsada. In ka je sayan kokomba yanzu ka ga mata sun taru sun tsaya gefe, jira suke ka bar wurin su zo su zaɓa. Haka ayaba, ayaba mai kyau wadda za a gani mai kyau, inda za su samu irin ta Saudiyan nan ma ai shikenan. Wannan ta nan ma mai kyau, inda ka je wurin mai ayaba ka kalli mai kyau ka taɓa kuɗin ta, za ka je da zai gaya ma, saboda ya san ko baka saya ba akwai masu zuwa su saye ta yin anjima. Mata ayaba, kokomba, ita za su je su dinga sawa cikin al'aurarsu. Wata kwanaki kokomban ta makale mata, sai da aka zo asibiti aka ciro mata kokomba. Wannan kokomban nan daga gani, in ka ga subul subul tsaye wadda take miƙen nan, ina yanzu yanzu nan za ka gansu Malam Abubakar sun yi layi suna jira ka bar wurin su zo su zazzaba wurin mai sai da kokomba. Shi ya sani mai kokomban, haka mai ayaba shi ma ya sani. To wannan musiba, wannan fa wanda ba su da kuɗin su sai wannan vibrator ɗin. Akwai na electronic wanda ake caji, ake sa mai wuta, ake sa shi jikin wuta ya caji. A jikarsu suke yawo da shi wannan, shi ko ina za su yana nan. Yahudu sun shirya masu. To menene bambancin su da wannan? Da kendir aka ce suke sawa, daga baya sun bar kendir sun koma ayaba, sun koma kokomba. Kai wallahi ko da na gama an nuno ta ta taɓarya ta sa muciya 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 muciya. Ita kanta muciya yanzu ta yi tsada saboda 'yan mata ke saye ta. Muciya fa, muciya ta tuka to, 'yan mata ke saye ta yanzu. Muciya, muciya da muciya da kokomba da ayaba. Su fa matasan nan sun san tangaran wannan maganar da nake Allah Jawad, ku ne ba ku sani. To wallahi matasan nan fes akwai wanda ma suka sani ban sani ba. Wannan maganar da nake sun san abin da ake magana da muciya. Allah gobro, ba ruwanka yau ni da ruwana ne aka ce ma na ban ji ba. Kai ma din dole ka gaya ma wasu. Ka ji ka yi Allah gobro da zamiya. Ni ina zaune ake turo man gani wannan na muciyan, turo man akai na gani da idanuna na gani, haka na ayaban, haka na koko, duk na gani da idona, kuma su ɗin wanda suka sani sun sani. Muciya na hada mi karas. To kaji ma ƙari, to kaji ƙarin wanda ban san da shi ba, har da karas ne sosai. Wannan na ji wannan shi ma gwangwanin abin Sheltox. Ka ji fa duk waɗannan masifan. To ya ɗauki wannan ya riƙa sa ma jikin shi. Kuma wasu an yi an yi da su su yi auren nan su sun ƙi. Ba fa wasu ba sa sa da yawa. Wani lokaci mata da kuke ji suna maganan su ta cewa wai ai ta sa su cikin addu'a Allah ya sa su samu mutumin kirki. Wallahi ƙarya suke, ba mutumin kirki mai addini suke nufi ba, mutumin kirki mai kuɗi. Da sallan nan ba kun ga an nuno wasu matan ba ɗirka ɗirka sun je idi, suka ce sun je idi Suka ce sun je idi, alhamdulillah, kuma sun yi addu'a Allah ya ba su mazan aure. Wannan ta ce amma fa ita so take wanda ke da gida ma gidan sama, mota kuma GLK Marsandi take so, wanda ke da wannan, ba wai mota haka nan, mota ya karama ina, jeep. Malam Sani, wai mai jeep take so, GLK Marsandi, wajen miliyan 8 ba take magana wannan mota da abin nan ɗinta. Ita sai mai mota wadda ta kai miliyan kaza take so, da gidan sama kuma, wai gidan ma ba gidan abin nan ba, ita gidan sama take so, inda take gidan sama ta sha iska ta abin nan ba, da AC da waye da waye, tana lissafawa. Wata ta ce a'a, ni dan dai kaza kaza, ta ce ke ki roƙa da yawa. Saboda haka suna son mazan aure, ga sunan fa sun riga sun kwararrabe masu, sun riga sun zama kwararrababbu. To shi mai wannan ɗin ne zai ɗauko waɗannan kwararrababbun? Mai wannan kayan da shi ba zai samu inda zai kwararrababbu? Wallahi duk sun kwararrabe, ko ida ya saki ga su sun kwararrabe. To Malam Sani, kaji, wai GC, wai su so suke wai wanda ke da ma gidan sama, gidan ma gida yana da gida gidan sama, mota kuma jeep Marsandi, wai Mercedes ba sa so, kaga ma wato mai saurin kwana sosai, ba sa so wasu motoci irin ne abun nan ma, a'a, babban mota jeep har da GLK duk sun san. Kaga a shirye suke. Inda ba su shirya wannan maganan ba, ai ba su ma san, ba za su iya faɗin waɗannan abubuwan ba. A shirye suke, maganganun da suke faɗi da gaske suke yi. To kuma sai a ce ba su samu mazan aure ba waɗannan? Ai kaga sun ƙi ne. Na taɓa gaya maku wata tana cewa ita in ta samu wai ba za ta yi kuskure ba irin yadda yayyansa suka yi kuskure, ita da wuri za ta yi aure. In ta samu mutum dai da ɗan aikin shi, da ɗan gidan shi, da 'yar motar shi, da ɗan falon shi, da ɗan saitin kujeru, da AC tana ɗan bulata, da refrigerator tana shan ruwan sanyi, da tibin bango tana kallo, da carpet, center carpet, wai in ta samu wannan ita za ta yi aure da wuri, ba za ta yi kuskure irin yadda na gaba da ita suka yi kuskure ba. To kaji duk mai ɗan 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 aiki, ɗan gida, ‘yar mota, ɗan falo, ɗan kujeru, ɗan tebur, ɗan AC. Kuma wallahi wannan yanzu inda za ka je ka ga inda take kwana a gidansu, ƙarshen ta gidansu bai da bambanci da bola. Amma ka ji faita abin da take cewa, maimakon mata ɗin nemi ɗan kusa kusa da ita ma, a'a, ka ji inda ta tsallaka, kuma duk ɗan ɗan ne ma, ta rena ma waɗannan ɗin ɗan ɗan. Nan muka zo tafiya fa wata rana, wani aboki na ke ce min wallahi muka je daidai za mu wuce wata, ya ce ka ga nan wurin, wata rana yana wani gini, sai ya zo ya hau sama irin zai diba ma'aikata ya ga irin aikin da ake mashi, sai ya ga wani gida, da ya ga cikin gidan nan malam yadda ka san bola haka cikin gidan nan yake. Ya ce dole sai da ya bada gudunmawa gidan nan, domin da ya ga wani ɗaki an jejjera jarkoki, irin jarkoki da suka faffashe ɗin nan, an jejjera su an sa wani filankin katako a kai. Ya ce a'a, ya ga wani ɗaki can wurin, ga ɗaki na an sa filanki. Sai mai aiki yake cewa kuma wallahi ya kaga wannan wurin da ka gani ɗakin wata budurwa ne, nan ne wurin kwananta, kan robobi take kwana, kan roban tanki na roban wannan fa robobin jerrycans da suka faffashe su aka nemo aka jejjera aka jejjera aka jejjera suka zama kaman gado, aka ɗauko wani filankin katako aka sa mata, nan take kwana. Shine ya ce kai, wannan tun da ya gani bari ya taimake su, ya ba su gudunmawa, ya ba su abin da ya ce, aka ce abin da za a ci ma gidan. Sai wani mai aiki yake ce mai kuma wallahi yanzu oga kaga wannan yarinya in ta fito waje kaga irin yangar da take ma mutane, ba ka taɓa cewa nan wurin take, nan ne gidansu, yar gidan. To da za a aure ta in ta je ta fara maka kicihi malam sai ka sha mamaki, wallahi sai ka sha mamaki abin da za ta riƙa yi. To kaga yadda suke, sai su riƙa cewa ba su samu wuri ba, ba su samu abin nan ba. To amma dai wannan shine annakihu yadahu, wanda ke auren hannunsa. Su maza sukan auri hannun su ta hanyar wasa da al'auran, su sa sabulu a hannun su riƙa taɓa al'auran, da dai sauran abubuwa waɗanda aka yi na zamani wanda ba ma san iyakarsu ba ne. To amma yin haka laifi ne. Wani wurin ma ce aka yi ranar kiyama ma sadda za a bayyana su a kunyata su gaban halittu, hannun ne zai tashi da ciki. Wannan hannun da suka dinga wasa da shi, to shi zai tashi da ciki. Ɗaya kenan wannan. Sannan alfa'il shine wanda yake yin luwaɗi, shine na biyu, wanda ke yin Na uku, wal maf'ula bihi, da wanda ake mawan, da su da mai yin da wanda ake mawa. Waɗannan dukkan su ranar kiyama Allah ko kallon su ba zai yi ba, kuma ba zai tsarkake su ba, ba zai ma haɗa su da halittu ba, saboda dattinsu ya kai datti. Sannan su ne farkon wanda za su shiga wuta. Na huɗu, mudminul khamr, wanda ko da yaushe yana buge a giya, ya sha kayan maye ya bugu, kullum yana shan kayan maye. Idan masu shan kayan mayen nan suka kai ƙololuwa, radda duk ba su sha ba ranan sai su yi ta hauka ma, su yi ta abin nan, sai sun sha, sai su riƙa convulting, kaga kamar za su mutu in ba su sha ba. Wani ma da ya saba da sha din, aka je NDLEA suka kamo shi, to da aka kai shi wurin abin nan, kafin a ce kwabo ya fara wannan haukan, aka je aka kai shi asibiti, daga nan sai mutu kawai. Saboda ya riga ya zama mudmin, ya zama addicted to wannan abun. Wadaribu walidaihi hasta yastaghitha, haka wanda zai doki mahaifansa, ko su duka biyun ko ɗaya daga ciki, ko namijin ko macen, har su nemi agaji suna wayyo, a ba mu gudunmawa, a ba mu gudunmawa, kuma shi bai damu ba, ya ci gaba da dukansu. Ina jin kwanan nan ɗin ai an nuno wani, duk da wani ina ganin ba musulmi ba ne, ya sa sanda yana ta ɗirkan maman shi, ko wai sun yi faɗa da matar shi. Ga matan nan tana ƙara mai magana, tana maimaita mai abin da ya shi, kuma yana ƙara dukan matan. Ta kwanta tana ta birgima, kallabin ta ya fita, har zanen ta ya kusa kwancewa, yana ta zane ta. Ta tashi zanne, ta jingina jikin bango, ta maimaita mai magana, ya ce yi shiru. Maman matar tana ƙara magana, ya ce haka ne, ya ƙara ci gaba da rafka mata sanda. Maman shi gashi nan za gani ƙwaro-ƙwaro, ga wani nan na shirgan maman shi saboda ta yi faɗa da matar shi. To kuma ai kun ji dai wanda aka faɗi, mun sha maimaitawa, wanda ya zo suna gardama shi ma da matan, ya ce matan yi shiru, ta ƙi yin shiru, ya ce mama yi shiru, mama ta ƙi yin shiru, ya tashi ya fi kife maman da mari. Ba wai abu ba, annabi ya faɗi abu, wallahi sai ya faru. Fatar da muke kawai Allah ya tsare mu, amma in dai ya faɗi za ku gani nan gaba. In dai ya ce al'umma ta gabani na sun yi kaza, ku ko sai kun yi, wallahi sai an yi. Sai dai fatan kawai Allah ya tsare mu. Wanda ya doki mahaifansa har suka nemi agaji, kuma ba nan makaranta wadda ta zo tana a gidan hira fa kai da ita, ta ce ɗanta ya kama ta ya ja ta zai kulle ta a ɗaki, saboda ta ce za ta yi fanke, baya ba ta abinci. In aka dafa abinci ya ci ya ƙoshi ya ba karnuka sauran, ita ba a bata. Ta ce za ta fara sana'a, ya ce ba gidan shi za a yi karuwanci ba, ce ba za a yi karuwanci a gidan. Ta ce ita ce karuwa, ta ce oho, inda za ta fita ta yi fanke a ƙofar gida, me bambancin ta da karuwa? Ta ce ba ta da abin da za ta ci, ba ka ba ni ba. Ta ce to sai na yi. Ita tana ganin wai ɗanta ne dole tun da ta ce. Ya ce to kuma ki yi ki ga abin da zai faru. Ɗan nan ko ta sayo fulawa za ta yi fanke, haba malam. Da ya zo ya ce ba na ce maki kakki fanken nan ba, ya kama ta ya nufi ɗaki. Ta ce dama ta san iya kai ta ɗakin nan, Allah kada ya sa abin da zai mata. Ya ko kai ta ɗaki, ta daddage, ta daddage, ya ja ta jikin bango, ya goggoge mata kafaɗa tukun jikin bangon, sannan ya kai ta cikin ɗaki ya kulle ta kwana 3, komi a ciki take yi, ba ci ba sha sai kuka. To akwai makwabciyarsu wadda ita take ba ta abinci, wata yarinya ta ga kwana ɗaya kwana biyu ta shigo, ya fita kawai ta shigo gidan nan, ta je cikin ɗaki tana ta kuka. Shine ta je ta kira 'yan sanda, aka balla ɗakin, aka zo aka fito da ita. Gashi kwana 3 take cikin ɗaki a kulle, ɗan da ta haifa ya fito ko? Nawa kenan? 5. Wal mu'dhi jiranahu hatta yal'anahu nas, hatta yal'anahu nas, da wanda ke cutar da makwabcinsa har makwabtan suka gane yana cutar da shi, suka ce ka amma wani Allah ya tsine mai wannan yanda yake ma makwabcin nan nashi, Allah ya wadaransa. Kaga cutar ta bayyana a fili kenan ko? To kun ga ai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani ya kai ƙara ya ce makwabcinsa ya matsa masa, yayi yayi da shi abin nan ɗinsa, sai ya ce abin da za ka yi, je ka kwaso kayanka akan hanya kawai ka zube akan hanya, ka dawo ka zube su akan hanya. Duk wanda ya tambaye ka ce gashi nan makwabcinka ne ya dame ka. Makwabcin nan da ya ga haka, a ba malam, ai dole ya ce ya bai ƙara bai abin nan ba. Ce kwaso kayanka ka fito kan titi, kowa ya ganka a ce makwabcinka ne ya koro ka daga cikin gida saboda muguwan maƙwabtaka ka gani. To su can da yake suna da abun nan, da ya ji mutane na taimai maganganu, ya ce daga nan ya tuba, bai ƙara tunani ya cutar da shi ba. To shi ma wannan ya yi kama da na ƙarshen ma. Wannan kihu halilata jarihi, Da wanda yake ɓata matan makwabcinsa, ya je yana zina da matan makwabcinsa, shine ma'ana abu. To kuma yau in dai ana maganganu nan zaka ji wannan matan makwabci, wannan gidansu ɗaya, wannan ba ta tafi makaranta ko shi ya tafi makaranta, gashi nan dai jagwalgwalo iyaka ba iyaka. Shi yasa malam gidan haya masiba ce, bai yi ba ma kwata-kwata. Balle irin haya irin tamu da za a zo mutum ya tara gidaje da yawa, ya sa mutane da yawa, duka kowa sai ya haɗu da kowa. Ƙa'idar gida ya kamata a ce in ma za ka yi wanda za ka anshi kuɗi, kowane ka yi ka katange shi, kowane ka yi ka katange shi, naka ne duka, kowane ka yi ka katange, duk wanda zai kama ya kama shi kaɗai ne a ciki, ba kawai duk a yi ta haɗuwa ko ta ina a ta haɗuwa ba. To amma sai ka ga an haɗe gashi nan, wannan ya fito ya gaisa da matan wannan, wannan ya fito ya gaisa da matan wannan, daga wannan gaishe gaishen gaishe gaishen wata rana a zuwa tar da shi kawai ɗakin ko ita a tadda ta ɗakin shi. Ya burge ta dama fiye da mijin. An gaya mana ga matan da kada ma aura, an gaya mana sai da muka karanta na a fiƙo, kakka aure annana, kakka aure hanna, kakka aure gashi nan barraka, gashi dai an jero, amma daga nan sai a manta kuma. To kun ji su. Wani wurin cikin Tambihul Ghafilin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wanda ya kuskura ya je ya nemi matan makwabcinsa, to ranar lahira idan aka je za a tsare shi, a kawo makwabcin a bashi ladashi, a ce ɗebi iya inda ya ma kaman mai sauran. Aka Annabi ya ce kuna ganin zai rage mai wani abu? Aka ce ina. Nan da muka karatu wasu suka ce sai dai mutum ya ɗebo nashi zumin ma ya ƙara mai. Haka ba za a yi mutum. Amma ku duba dai ku gani. To waɗannan su ne bakwai, kun ji su sun fito ko? Na biyu, wa fi hadithi sharif, ya zo cikin hadisi mai daraja cewa la yanzuru Allahu azza wa jalla ila rajulin ata rajulan aw imra'atan fi duburiha. Allah tabaraka wa ta'ala ba zai kalli wani namiji ba, Allah ba zai kalle shi ba ranar kiyama wanda ya zo ma wani namiji ila rajulin ata rajulan, zuwa ga wani mutum da ya bi wani namiji. Rannan wata ta yi man waya, ta yi man dogon text, na ga abin nan na ji ta hadda audio, na rasa wanda zan bi ma. Na ce to bari dai in karanta rubutun nan. Da na karance shi, ta ba da labari, ta ce ita ta yi aure da mijinta yau shekara kaza kenan ba su ma haihu ba, amma mijin nan yakan yi wata 6 bai je ma gidan da take ba, dan ba wuri ɗaya suke ba. Radda ya zo kuma zai kwana 5 ne ko kwana 6, amma fa in ya zo kwana 5 ko kwana 6 nan, to gaba ɗaya da abokan shi zai ta hira. Sai ta zo ta gane ashe ma in sun gama hiran sai ya shige ɗaki da wasu. Ita ta ce baya ba wani abu tsakaninsu, sai in ta matsa dole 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 ya ce shi fa ba mata, kuma ya ƙi rabuwa da ita, kuma ya ce ta rufe asiri, ita kuma ta yi shiru. Ta gaji dai har dai ran nan ta yi complain wajen wasu 'yan uwansu, kawun shi ya zo ya masa faɗa. Wasu 'yan uwansu suka ce masa shi fa dama wannan fa kai dai Allah ya sauƙaƙe kawai, amma fa shi maza yake so ba mata ba ma. Ta ce mai ba ta shawara, na ce laifinki ne ma tun farko, laifinki ne, ai ke ma kin gani ba kin zo kin ga shi da wasu maza a ɗaki, to kuma sannan sai ya ce kake faɗi ki shiru. Yawanci da yawa yau mata suna zaune a gidan mazajensu ne ba fa dan suna aure ibada ba, sai dan suna aure moni. Ta ga kawai tana samun kuɗi, yana ba ta kuɗi, sai ya ta saɓan Allah, duk ɓannar da ka sani ta duniyar nan yana yi, kuma tana gani. Amma saboda zai ba ta kuɗi, tana ganin kamar in ta bar wurin nan ina za ta samu wanda zai riƙa ba ta wannan kuɗin. Shi kuma yana ba ta kuɗin nan ne da manufa. Wani matan shi biyu, amma matan nan haka suka yi magana, suka ce kwata-kwata shi bai da wata sha'awa sosai dai ta dubura. Matan aure wanda aka auro haka, ya ce shi san ba haka yake so ba, ga yadda yake so. To wasu da sun ga kuɗi sai su yadda a yi ta yin wannan ɓannan, kuma wallahi ba za su gaya ma iyayensu ba ma, dan kada iyayensu su ji su ce ya za a yi haka, sai su ɓoye ma iyayen. Sai radda ta ɓaci an riga an ɓata komi, sannan kuma munafukai sai ta zo gida ta taima iyayenta kuka, ai ta fama da ita me ya faru, sannan ta riga ta ɓaci. Nan na gaya maku wani da ya zo ya same ni nan ya ce ‘yar uwarsa ta ce wai ya zo ya tambaye ni, mijinta zuwa yake ma yana kawo wasu mazan suna kusantar ta, ya kawo wasu maza, yau ya kawo wannan, yau ya kawo wannan. Ran nan da ya rata sai ya tsallaka har Nijar ya ɗauko buzu. Da ya zo da buzun nan, wai ita ta kalli buzun nan gaja-gaja, shi ita abin da ta gani ƙazantar buzun ta ƙi. Ya ce shi kuma buzun nan yana da manufa, dole sai ta yarda da buzun nan. Aka yi ta tsiya, sannan aka ƙara dawowa da buzu.
To yanzu na ƙarshe da aka faɗa wai Inyamuri ya zo da shi har da jigida Inyamurin har da wannan sarƙoƙin shi. Ranar ta ce ita ba za ta yadda Inyamuri ko ita dai kowa ma, amma ban da Inyamuri. Shi kuma ɗakin shi ta ce sai ta shiga ɗakin shi kawai ta tarar da shi da wasu mazan, amma kuma ita take masu breakfast da safe. Ya zo da maza sun kwana a gidan, sun kwana a ɗakin shi, ita tana ɗakinta, shi ya zo ya kwana da wasu maza a ɗaki. Ya jama'a, yanzu in akwai barbaɗin addini za a yarda da wannan? Ita kanta ta yarda da wannan? Jiya nan nike jin wata tana faɗa, an zo mijinta yana haya a wani gida, gobe sai ya kawo wannan, ita tana zuwa makaranta, jibi ya kawo wannan, gate ka. Ran nan da aka zo aka kama su, har da 'yan sa tafi da shi police station akan wani ya diye shi, an ce ta zo gidan ya ɓata mai ɗiya. Amma ita yanzu faɗan da take yi, masu gidan da suka tada su daga gidan, mai gidan ya je ya ce to shi ba za a zauna gidan shi da wannan rashin mutuncin ba. To ita yanzu abin da ya dame ta, akan me za a tada mijinta kuma daga? To kaga sun damu da yanzu mace tana da kishi har a ce ga mijinta an kama shi da wasu a ɗakinta akan gadonta, har an kai shi police station an kulle. Amma ita yanzu faɗan da take, me yasa aka kore su daga gidan da suka zauna? Sannan ku ce ma mutane, in ne magana nan na cewa mutane ba su san Allah ba, wani ya je ya keɓe ni ya ce wai in daina cewa haka. Na ba zan daina cewa ba. Dan dai wanda suka san Allah suka gane menene ake magana, ba yadda za a yi mutum ya yarda da irin wannan abu. A cire ma mutane kishi, a cire ma maza kishi, a cire ma mata kishin al'ummansu, a cire masu kishin 'ya'yansu, a cire masu kishin matansu. Menene bambancin masu wannan tunanin da aladu? To ku ji, aw imra'atan fi duburiha, ko ya zo wa mace ta baya, ya zo wannan, dukansu Allah ba zai kalle su ba ranar lahira. Masifan mu fa a cikin mu take. Wannan masifan da kuke gani, fitintunun da suka dame mu, wallahi mu muka fusata Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma ba mai abin da ku duba fa mala'iku, za mu gani nan gaba, mala'iku kansu idan fushi Allah ya yi fushi, ba abin da za su yi, aka ce sai dai su koma su dinga karanta qul huwallahu ahad. Da wannan ake kashe fushin Allah. To ba a ma son Qur'anin yanzu. وعن جابر قال قال رسول الله صلى الله عليه، رواه الترمذي والنسائي وابن حبان في صحيحه. Wancan na Jabirin قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, manzon Allah ya ce, inna akhwafa ma akhafu ala ummati, mafi tsoron abin da nake tsoro akan wannan al'umma ta kada su yi, shine amala qaumi Lutin, shine kada al'umma ta su yi irin wannan aiki na mutanen Lut. Suna yi ko ba sa yi? Qultu, malam ya ce, wa ma khafa minhu nabi sallallahu alaihi wasallam waqa fi ummatihi. Duk ko abin da aka ce annabi ya ji tsoro cewa yana tsoron kada wannan abu ya auku cikin al'ummar shi, to abun nan waqa, sai ya auku, sai an gan shi. Nas'alullah ta'ala naja, muna roƙon Allah ya kare mu, sa mu tsira. Na huɗu, an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ga wasu nan su ma za a jero su wajen guda kaza bakwai. Mal'unun man sabba abahu, tsinanne ne wanda yake zagin mahaifinsa. To balle wanda ya kai duka. Mal'unun man sabba ummahu, tsinanne ne ko tsinanniya ce wadda take zagin mahaifiyarta. Biyu kenan. Mal'unun man dhabaha li ghairillah, tsinanne ne wanda ya yanka ba dan Allah ba, ya yanka dan wani aljani, ko yanka dan wani abu, ko yanka dan wani sihiri, ko dan tsafi, yana neman wani mukami ko yana neman wani abu, wani ya yanka ta baya, wani ya yanka ta wuya, wani ma a rufe abun da rai ma, duk dan wai ana neman wani matsayi. Mal'unun man ghayyara tuhumal ard, la'ananne ne wanda ya canza beacons na ƙasa, shine tuhum. Idan aka zo aka raba fili aka baka naka, akan sa alama. Wannan beacons ɗin da ake sawa na alama, kai kuma sai ka zo ka zare su ka matsa da shi can cikin ka ƙara ɗiban na wani, kai kana ganin ba sani ba. To wannan la'ananne ne wanda ya wannan. To ba a yin wannan. Ko kai an cuce ka, kai ma kakkarama ka ce ai kai ma can an ci ma wani fili an ɗiba, kai ma ka je ka sa masu abun nan zo sake zanawa su ɗeban ma cikin na can. Wannan wurin da ka ɗiba a haram, haka za a naɗo shi a zaro shi tun daga ƙasan ɗayan nan har ƙasan bakwai, A naɗo ma shi a wuya ka zo da shi gaban Allah ranar kiyama. Haka manzon Allah ya ba da labari sallallahu alaihi wasallam. Nawa kenan yanzu muka lissaho? Hudu dai. Mal'unun man kammahu, ay man kammaha ama an tariqin. Tsinanne ne wanda ya bauɗar da makaho daga hanya. Makaho ne yana tafiya baya gani, sai ka kama sanda shi ka ce yo nan makaho, yo nan, ashe sannan ka kautar da shi ne ya faɗa rami, kai kai dariya. An tsine ma wanda ya wannan. Allah ne fa ya jarrabe shi da wanda zai ji da rasa waɗannan habibatai da yayi idanunsa. Manzon Allah fa har cewa ya Allah ya yi alkawari ga duk wanda ya rasa waɗannan masoyan nasa, shine idanunsa suka daina gani, ko da yana gani ko da baya gani. Ran nan da muka je wannan biyun nan, sai da muka samu dattijo bi ma'anil kalma, bawan Allah bi ma'anil kalma, yana ganin sa da yana abun nan, ana zuwa da'awa da shi, ana zuwa komi da abun nan ɗinsa, yanzu baya da ido kwata-kwata. Ya zo ya gaishe ni, mun gaisa, dattijo ne, na ba na iya kallon fuskar shi haka, ashe ban san bai gani ba. Ina ta kallon shi, muna ta magana, ya zo ya riƙe ni, ya rungume ni, mai ta magana. Wallahi ban san bai gani ba sai bayan kwana 3 tukunna na gano ashe bai gani. In za a tafi sai a rirrike shi, na ɗauka saboda zaman shi dattijo ne ake rirrike shi, ashe bai gani. Irin wannan tausayin shi ma ya kama ka. Ya san garin, ya san mutane, ya san kaza, ya san kaza. Yau Allah ya raba shi da waɗannan idanu. In kana so ka gano wannan abun babba ne, rufe idon ka da gangan ka gwada, ka je cikin ɗaki ko ka shiga cikin gida ka ce kana so ka nemo wani abu. Ka shiga ka kulle idanunka, ka yi tafiya cikin gidan, ka je can, ka je can, ka je can, ka dawo. Sai ka kaddara ka ce yanzu da za in aka jarabe ka da wannan abun aka koma suka ƙi gani, ya za ka yi? To kaga sai ka tuno ka gode ma niman Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wannan ya zai ji da wannan an jarrabe shi, har Allah da kanshi da ya sa mai wannan jarabawa ya ce wanda aka raba shi da idanun nan guda biyu ya yi haƙuri, Allah ya yi alkawarin zai biya shi da gidan aljanna. To sannan kuma kai baka ji tausayin shi a wannan ba, sai ka ɗauke shi daga hanya yana tafiya, sai ka ce mai yo nan, damanka ko hagunka, sai ya yi dama sai ya ji ya faɗa rami, kai kuma kai ta dariya. Ana taɓa karanta muku wani littafi nan, wani da ɗabi'a shi ya taimaka makaho dariya ya kauɗar da shi, sai aka ba shi irin shi, shi kuma ya haiho irin shi yadda ka san wancan ya haiho shi kamar photocopy aka haiho shi. Aka jarrabai tukunne ya ji ya ɗanɗana ya ɗanɗana, shi kuma yaro aka yo shi mutumin kirki a haka ɗin da yake makaho bawan Allah. Amma bayan ɗan lokaci kana aka gane kuma wannan gidan in ya zauna nan zai cutu, sai kuma Allah ya karɓi kayan shi. Saboda haka kun gani, saboda haka wannan shine abin nan ɗinsu. Nawa kenan? Biyar. Mal'unun man waqa ala bahima, tsinanne ne wanda ya je faɗa ma dabba, akuya ko tunkiya ko jaka. Wannan su aka fi samu, mutum ya koma yana barbara akuya ko jaka ko tunkiya, wai saboda yana so ya samu wani abu, saboda yana so ya samu wani abu na duniya, ce mai dole sai ya je ya bi jaka ko ya bi akuya ko ya bi godiya ko ya bi wani ma saniya, ga sunan dai kala kala, sai wani ma kariya, duka bahima, saboda wai wani matsayi. Shaidanun aljanu su zo su gaya ma shaidanin boka cewa in yayi haka zai samu kaza, shi kuma ya ce ba matsala ba ce. Mal'unun man amala bi amali qaumi lutin, tsinanne ne la'antacce, an nisantar da shi daga rahma, wanda duk ya aikata wannan aiki irin na mutanen Lut. Ina jin sun fito. Na biyar, wani bin Abbas radiyallahu anhuma, an samo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce khamsun bi khamsin, abubuwa guda biyar suna faruwa idan biyar suka faru. Duk sadda abubuwan biyar suka zo, to ku jira kuma biyar za su faru. Qalu ya Rasulallah, wama khamsun bi khamsin, me kake nufi da kace biyar da biyar, biyar in sun faru biyar za su zo? Qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ma naqada qaumun al-ahda illa sallallahu alaihim aduwahum. Babu wasu mutane da za su warware alkawari, ba sa cika amana, in an magana su saba alkawari su yi kaza, face Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ɗora maƙiyansu a kansu. Ɗaya kenan. Duk mutanen da suka zama ba su da amana, ba sa riƙe amana, ba sa riƙe, to sai ko Allah tabaraka wa ta'ala ya ba maƙiyansu iko a kansu, su dinga gasa su, su riƙa laƙana masu darasi. Gashi nan kuna gani.
Wa ma hakamu bi ghairi ma anzalallahu, kuma mutane ba su yi hukunci da saɓanin abin da Allah ya saukar ba, illa fasha fihimul faqru, face talauci ya yaɗu a tsakaninsu, talauci ya koma su ta fama da shi, su ta fama da talauci, a rasa yadda za a yi. Kun dai gan mu yanzu a wani wurin a Lagos aka ce mafi karanci wanda ke fama da talauci a Lagos, mafi tsananin talauci shine wanda bai iya samun dala 2 karanci a rana, dala 2. Dala 2 yanzu wajen 1,000 da wani abu kenan. Dala 2 shine wanda zai kasa nemo ya samo dala dubu abun nan, dala 2 a rana, 1,000 da wani abu. Dala yanzu ma ta kai wajen 580 ma da shida, da shida ko 600 ma da biyar. To kaji, to dala 2 kaga ba 1,200 kenan har da ma goma ba. To kaji su a wajen su mafi ƙarancin mafi talauci kenan. Mu ko a yayin da nan mu ko wani ma shi yana rasa naira 20 ma a rana, naira 20. Akwai wanda zai ce maka ma ya yi kwana 2 ma bai samu naira 20 ɗin ba ma, kuma ba damu ba. Magabatanmu na gabaninmu duk wanda ya je sai ya ɗebi kuɗi wanda kuɗin da ma har tattaɓa kunnen shi ma ba za su iya kashe su ba, ya kwasa ya zo. Ku duba dai rikicin da ake ta yi kwanan nan, tun ya ɗebi shi kaɗai ƙaranci 80 billion shi kaɗai. Kuma wannan fa banda ma asset, banda sauran abubuwa fa, banda sauran kaddarori, biliyan 80 billion. Ko miliyan ɗaya ɗaya zai riƙa kashewa a rana ɗaya, shekara nawa zai da waɗannan kuɗi? Sai ya yi shekarun da ba zai, kuma fa dama har fa ya kai retirement age, ya kai shekara 60 an yi retiring ɗin shi, aka ƙara neman alfarma, aka ba shi takarda ya ci gaba su sauka tare da shi. To yanzu shi ya sauka kafin shugaban ƙasa, kuma yanzu ba ku san wani abu ba, yanzu an cire shi an ɗauko inyamuri, kuma shi ya hau kujerar yanzu. Inyamuri. A wannan fa labarin cikin gida ne, na sani, ba wai na ko ma bai jarida. A to bari a tsaya iya nan. To kalli wannan haukan. Shi yasa nake gaya maku maganan da matan nan ta faɗi, wannan Faridar nan ta EFCC, ta ce ya kamata manyan ƙasan nan kafin a ba su wani matsayi a riƙa kai su psychiatric, a riƙa kwatan duba kwakwalwarsu. Nan tana ganin wasu suna da haukan kuɗi, mahaukata ne, sun riga sun haukace wajen son naira. Sau da haka ya kamata a riƙa duba kwakwalwarsu ko sun riga sun haukace. In ba mahaukaci ba, 80 biliyan kai kaɗai, banda gine-ginen da yake da su a wasu wurare. In ka je ka ga wani wurin da ko gwamnati sai wannan ginin ya isa. Malam Aminu ya gana ta zo kuddi a daina faɗi ko? To an bari. Amma ba kowa ya ji ba ma, ni ma ji ne wurin mutane. Na? To gashi nan ma a jarida kowa ya gani.
Hada gidajen da ya yi su Turai da nan duk an faɗa.
To ka ji har Turai, ba nan kaɗai ba. Kuma ka gan shi, kai ka gan shi, in ka gan shi irin mutane ne za a ce ko sai kai tsammanin ko hannu ya tsaka sa bai a baki ba zai ciza ba. Sari kutub ne ashe. Sari kutub. Kai malam, Allah kiyaye. Allah ka tsare mu da wannan tunani. Mummunan tunani. Kai baka gina al'ummanka ba, kai baka kafa al'ummanka ba. Yau ɗin nan sai da wani ya gaya man, ya ce shi da ya je ma'aikatan ma ya ɗauka saboda abokai, ya ɗauka abokan shi za a ga irin jiki ya ɗan yi sanyin nan, sai ya ga suna ta walwalar su kawai, suna hidiman su kawai, ba wanda ke nuna ma wani damuwa na wai shi ya shiga oga kwata-kwata ya shiga cikin wata murna ma suke, suna ta jin daɗi suna harkokinsu, amma raba su da alaƙaƙai.
Ban san ya ɗiba ba malam. Kuma da abin da ya ɗiba sama ya ɗiba ba ne.
To ba ka nan kaya ba ne. Malam, wannan wurin masifar da ke wurin nan, akwai fa wani da na sani da duk sadda za ka je wurin shi malam sai ka tarar da shi da jundulla. Ni wurin shi ma na fara ganin jundulla. Ashe jundu shaiɗan ne wallahi. Wallahi Alhaji Ahmad, tun muna samari duk sadda za ka ga duk inda zaya haka yake da yar jikashi da jundulla. In littafin ya tsufa sai ya aje shi ya ƙara sayan sabo, ya gaji da wannan. Ya fi kai shekara nawa kullum da jundul, har da ya koma can wurin in ka zo ofis ɗin shi jundulla za ka gani gaban shi haka shi yake littafin karatun shi kenan jundulla. Amma kaga da aka ja shi wani wuri aka samu wani wuri suka wata ɗiba, Sai da wurin ma sai da suka ruɗe da suka ji abin da suka ɗiba. Nan su hard currency ba suka je suka dinga tarewa suna malam abin da suka yi sai mamaki. To har yanzu suna, ban sani ba ko kasan sun ce wai in ka ɗiba sosai ba ka ma daɗe a prison ɗin. In ma an kai ka prison a banza ne, dan in ka ɗiba sosai wai kawai da ka zo kawai su je su same ka. To yanzu dai ka ga to a ba mu wanda ya mana financial management a makaranta da za mu tafi, mu an yi daidai da lokacin za mu yi graduating mu ba makaranta, shi kuma zai retire. Sai ya ce mu ne last student ɗin shi and final. Sai ya ce to zai mana nasiha, zai mana tunda mu ne last student ɗin shi, zai gaya mana maganan da bai taɓa gaya ma wasu ba, tunda mu ne finalist ne, shi ma kuma final stage ɗin shi ya kai ƙarshe, ya tsufa. Sai ya ce, "Don't touch government money, sai ka zauna lafiya. But if you are going to touch, to touch as much as you can." Sai ya ce, "Which option do you take?" Suka ce, "Number two, second option, sir." Suka ce, "Second option." Haka fa ya faɗi na gama kuma wallahi mutum nan ba musulmi ba ne. Don't touch government money. Ya ce, "But if you are going to touch, to touch as much as you can." Kuma ya ka ce kawai su number two option suka ɗauka, amma dai a yi masu bayani. Sai ce ƙasar nan ta lalace, idan ka ɗauki kaɗan sai mutuncin ka ya zube, a fito da kai a ce ka ci kuɗin, kuma a baka kai ta shan wahala, saboda an ga kaɗan ka ɗauka, su masu ƙwato ka ba za su samu komai ba. Ka ji fa masifa. Ya ce amma in ka ɗiba as much as you can, ka ɗiba sosai, za the same abu za a yi maka, a ce ka dai ci kuɗin, a nuna ka a ce ka ci kuɗi, to amma kuma ba za ka daɗe ba a can a tsare. Su waɗanda za su sai ka ga SAN, sai ya ce wai SAN ma ba sai ka gayyace su ba, za su je su ce kai client ɗinsu ne. Haka fa ya faɗi, kada su ji su ce na ɓata su. Cewa ya yi wannan ƙungiyan ta lauyoyi da kansu ma za su zo su ce kai client ɗinsu ne, su yi duk yadda za su yi su an so ka, saboda suna ganin in an so ka fa, in za ka biya, za ka biya sosai. To su ma sai su ci gaba da haka nan. To muna da irin wannan tunanin wanda za su yi graduating kuma a gaya masu, kuma wallahi na gaya maku ba wanda ya ɗaga hannu ya ce ya ɗauki first option. Kowa second option ɗin ne ya ce yana so. Muka yi ta kallo, muna kallo, iko Allah. Haka aka yi a gabana, ba labari da ji ba, mu aka yi mawa za mu gama makaranta mai wanda yake mana financial management. Haka ya ce, haka ya zo yi maganan nan. To ka ƙara ka ga tsarin da muke ciki yanzu kenan. To da haka yanzu mutum ya tashi kawai sai ya je ya ɗebi kuɗin da ma kwata-kwata shi bai tunanin wasu, ya tafi Turai ya sai gida, ya tafi Dubai ya sai gida, ya je ina ya sai gida, banda wanda ya giggina a nan wurin. Kuma shi kaɗai ne, kai ka ce zai kasu kashi 10, sadda yake nan ɗayan jikin na Dubai, ɗayan jikin na Turai, ya shiga wancan ɗayan gidan. Sai dai ya bar nan ya tafi can ya shiga, sai dai ya bar nan ya tafi. Abinda kuma wani sanda yake ɗiban kuɗin nan, duk abin da ake da kuɗi bai da buƙatar shi. Domin in gida ne yana da gidaje, in mota ce yana da motoci, in mata ce shi har ya aurar ‘ya'yan shi masu jikoki ma ke da su. Kuma wanda ya wuce shekara 60, in mi duk abin da kake tunanin za a yi da kuɗi ya bai da buƙatar shi. Kai in abin da zai ci ne har an fara hana shi cin wasu ma a daidai wannan shekarun. Amma kuma ya ja ɗebi miliyan 80, biliyan 80. To wannan fa ala haddi qaulihim, Allah shi ya san daidai. To zai iya yiwuwa ba haka ba ne, bai ɗiban ba, zai iya yiwuwa ya wuce haka, zai iya yiwuwa bai kai ba, tunda wannan yanzu wannan aka fara ji ne. Kuma wanda ya san shi sosai da yake magana ya ce shi fa shi ya ja ma kai shi ma, da lokacin da suka ma riƙa gayyata shin ya je sai su daidaita, sai ya ƙi zuwa ya riƙa tura lauyoyin shi, har sai da aka ja ka tare shi a garin su, aka sa mai handcuff a cikin a garin su, aka tare shi a airport, aka wulaƙanta shi. To amma wanda ya wulaƙanta kan shi ba shi ya saya da kuɗi shi ba. Mutane ba sa tunanin za a mutu. Wallahi mutane ba su tunanin cewa wannan kayan da mutum ya ɗiba ya san hakkin al'umma ne, kuma ba yaro ba babba fa shi a wurin nan, duk abin da ya fita gaban shi to sunan shi nashi. To kaga wannan ga kuma abin da abin ya haifar nan. Ga shi din. Saboda haka shine illa fasha fihimul faqr wa ma zaharatil fahisha, Wannan alfasha bata bayyana ba, mutane su dinga alfasha ta zina ko irin wannan. Wa fi riwaya fi qaumin, akan wasu cikin wasu mutane, hatta alanu biha, har suka yi ta a fili ba sa jin tsoro, illa anzalallahu bihim ta'un, face Allah ya saukan masu da annoba, cututtuka ne. Ay yani kathratul maut, a sa yawan mutuwa, nan da nan ka ji jama'a sun mutu, nan da nan ka ji mutane na ta mutuwa a rasa dalili. Da can ka ji wasu sun kai shekara 100, shekara nawa, lami lafiya, yanzu ƙoƙari na. Wala taffaful kaila, mutane ba su tauye ma'auni ba wajen awo su cuta, illa ay da'un nabat ay wa akhdhu bisinin, face an wulaƙanta, an raunana masu tsiro, tsiro ya koma babu. Wa akhudhu bisinin, sannan a kama su da fari, yunwa, su kama yunwa, dinga yunwa, ana ta abun nan ɗinsu. Kowa wajen awo wannan cuta, mutum za a zo fa da buhun shinkafa yanzu, wani ya sa wani abu ya ɗiba a nan, ya ɗiba a nan, ya ɗiba a nan, a ɗebe biyu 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 har su haɗa wasu buhun nan kuma. Wani kuma ya sau shinkafan ko ya sau masara, ya juye ta, ya ɗebo ƙwanƙwalati, ya ɗebo toto, ya ɗebo yashi, ya ɗebo abu, ya ƙara haɗawa, a yamutsa yamutsa, ƙara yin buhunna da yawa. Maimakon tirela ɗaya ta koma tirela uku ta masara ko ta shinkafa. Duka wannan abin da mutanenmu suke ta yi kenan. Alkama gashi nan, wane ne, kowane, kowa yadda ya ga dama haka yake yi. To mutane suka yi haka, sai an kama su da yunwa. In mai ne, a haɗa da kaza, a haɗa da kaza, a cakuɗa. Ran nan aka nuno wasu manja inda suke yi, su je su so wani galura, su haɗa da manjan, su kwaɓa, su kwaɓa, su kwaɓa. Wasu su sai kamu, su ɗora, su zuba, su sa manjan a sama, su ɗora, su sai an je kawai an juya manja sama, ashe ƙasa kamu ne a ƙasa, abun nan ne. Wasu su sa wani abu kamar sabulun salo, su dafkara shi a ciki, mutane su sha ma su yi ta ciwo, su kuma su samu kuɗi. Wala mana'u ay az-zakata, kuma mutane ba su hana zakkan dukiyarsu ba, suka dinga ƙin yin badawa, illa hubisa anhumul matar, face an riƙe masu ruwan sama baya zuwa, ko ya zo ba albarka, ko kuma a fara sha kawai shikenan a ɗauke, ko a zo da shi sha da yawa a kwashe komi, kuma a kwashe amfanin gonan. Bara ne ina jin ko shekara har wani ruwa aka yi, baƙin ruwa ja baƙi, ya zubo ya taɓa shuka, daga nan ta lankwashe kawai. Ruwa daga sama ya sauko, amma da ya taɓa shuka ta mutu kenan. Ta me ya kawo shi? Na shida, an Ibn Umar radiyallahu anhuma ay anhu qala aqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala, manzon Allah ya juyo ya kalle mu, faqala ya ma'asharal muhajiri, ya ce ya jama'an muhajirun, khamsun idhabtulitum bihinna, ya ce abu biyar idan aka jarrabe ku da su, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, ina roƙon Allah ba kada ku kai wannan lokacin da za ku gansu. Annabi ya ce abu biyar idan aka jarrabe ku da su, ya ce kai ina ma roƙon Allah kada Allah ya kai ku wannan lokacin. Ya ce lam tazharil fahisha fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja' allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Yace babu wasu mutane da alfasha za ta bayyana gare su, su riƙa yin zina, suna alfasha, ba sa jin kunya, ba sa jin tsoro. Ku duba yau yarinya budurwa mala sai ta dinga zina, ba ta tsoron abin da zai biyo baya, ba ta tsoron komi, ba ta jin shakka. A zo taɗi wurinta, ba a zama cikin gida, sai dai a zo da mota, ƙatuwar mota tinted, gaba ɗaya tinted, a saka ta ciki, sai abin da suka ga dama. Wannan masu motan kenan. Wanda ba su da mota kuma hijabin ta ne mota tinted. Yara 'yan mata wai sai a zo taɗi wurin yarinya, yarinyar nan da uwarta da ubanta suna raye, wai a tafi da ita wani lungu kawai ta je ta buɗe hijabinta ta saka yaron nan a cikin hijabinta, ya dinga tsotson mama, wai bebinta ne tana shayar da shi mama. ‘Ya'yan musulmai, ka gaya man yanzu matashi da zai samu yarinyar da zai ma haka, kuma daga nan ya wuce ya aure ta. Har ka yarda ya nemi ɗiyarka, me zai sa ba za su zo cikin gida su zauna ba inda kuna ganin su? Kuma ma sai an tafi wani wuri, har sai an je wani wuri.
Ta wata unguwan sai ta tafi wata unguwa, yadda kowa da saurayin da budurwa duk an gansu ba wanda aka sani a unguwa. Ta tafi unguwa, ta ja shi ta lulluɓe cikin hijabi. Ku diba fa da kunya ta ɗiya mace budurwa yarinya wadda bata taɓa aure ba. Maman wata ma ba riga take fitowa dama kwata kwata, da ya zo sai ta je ta cire riga daga ita sai hijabi, ta ja shi ta saka a cikin rigan nan. A zo wucewa kawai sai dai a ga mace zanne ita kadai, yanko yana nan fa a cikin hijabi, wai bebinta ne yana shan mama. Ku duba fa mata masu kunya, ɗan da suka haifan ma da gaske ba sa fa iya bashi mama gaban mutane. Idan aka zo ya dinga kwantsuma kuka, ya te zaman ta kawai ta mirsisi kamar ma bata ji ba, sai an iyaye manyan sun ce mata, ah, yana ta kuka, ki ɗauke shi mana ki bashi, ta ina, saboda ba za ta fito da mamanta cikin mutane ba. Sai an ce mata a'a, ɗauka shi shiga ɗaka. Sannan sai ta ɗauka ta shiga ɗaka, ta ƙwaƙwalo a hankali ta bashi, ta maida ta ƙwace abin ta rufe. Kawai ƙara cewa kwa, ta ce kai ni na gaji, ta ƙi bada. Sai an taimata faɗa. Amma wai yanzu ba ta yi auren ba ta yi kawai, wai ta ba saurayi kawai, wai bebinta ne saurayi. Wannan gwansaman wai shine bebinta, sai ta sa shi cikin hijabi, ba ta jin kunya, ba ta jin tsoron Allah. Shi ba kunya ba tsoron Allah, ita ma ba kunya ba jin tsoron Allah, kuma ana gani. To nan irin al'umma ne wannan, a ce kuma masifa ba za ta taɓa mutane ba, a ta cewa wai ba san mami aka yi ba, bayan abin da aka yi ba su da iyaka, ba su sun fi ƙarfin a ƙirga. Ana ta yi. Yara 'yan mata, ita ba ta tunanin ma kuma wani da sun gama wannan tsiyar yana fita zai gaya ma abokin shi, in ma bai ɗauke ta hoto ya tura mai ba. Ana fita zai kira abokin shi ya ce yarinyar nan wata gaɓuwa ce, in dai za ka sai mata shawarma shikenan kawai komi ya ƙare. Kai ma in kana so ka ji yadda ake yi, kai ma in kana so ka ji yadda ake yi, shi sai ya rubu da ita, ya gama abin da zai, shi kuma wancan ya zo. To amma wannan ba laifin iyaye. Har an zo an san ka san ana nema, in za ka aurar da ita zai ka aurar da ita, ba sai su zo cikin gida a yi magana ba, a gama ta tafi. To ba waɗanda za su yaɗa zina su dinga yi, ba a jin kunya, ba a jin tsoro, kuma har a ce wai wannan shine ma taɗin zamani kenan, taɗin zamani. Saboda haka shine taɗin zamani. To saboda haka illa fasha fihim, wace alfasha ta mutuwa, ai ta mutuwa da cututtuka sun yaɗu a cikinsu, wanda ciwon lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, wannan ciwon ba a san shi ba a zamanin waɗanda suka wuce, sabo ne. Ɗaya kenan. Walam yanqusul mikyala wal mizan, mutane ba su riƙa tauye awo ba da nauyi, su riƙa cuta wajen awo, illa ukhidhu bisinin, face an kama su da fari, yunwa, wa shiddatil ma'unati, da wahalar rayuwa, kuncin rayuwa da wahala, shine shiddatul ma'una, ƙari duk a wannan, wa jawri sultan alai. Sannan a samu shugabanni mugaye su dinga gasa mutane, ba sa jin tausayin kowa, su dinga yi masu zalunci, ba tausayi, ba ɗaga ƙafa, ba wani abu. To an riga an fusatar da Allah. Wannan shine na biyu. Walam yamna'u zakata amwalihim. Kun ga wannan fashi ɗayan an yi abu uku yake haifarwa. A samu fari wajen tauye ma'auni da nauyi, to za a samu fari, za a samu wahalan kuncin rayuwa, sannan kuma zaluncin shugabanni yayyawa. Walam yamna'u zakata amwalihim, kuma ba hana su, ba su hana zakkan dukiyarsu ba, illa muni'ul qatara minas sama, face sai an hana su ruwa daga sama ba zai zo ba. Walaulal baha'im lam yumtaru, inda ba dan ma dabbobi ba marasa baki da kwata-kwata an daina ruwan. Saboda haka ruwan da ake mana yanzu albarkacin dabbobi muke samu, wataƙila kuma da ƙananan yara da ake jin tausayi su ma. Amma in ba dan haka ba da an hana ruwan ma kwata-kwata. Walam yanqudu ahda Allah wa ahda rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ba su warware alkawari ba na Allah da alkawarin manzo. Sun ce za su bi Allah, mutum ya yi kalmar shahada, ya ce zai bi Allah, zai bi manzon Allah, ya zo ya ƙi, ya ƙi bin alkawari, ya ƙi bin littafin, ya ƙi bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Illa sallallahu alaihim aduwwan min ghairihim, face Allah sai ya sanya masu wani abokin gaba wanda ba cikin su yake ba. Fa akhadhu ba'd ma fi aidihim, yadda ya kakkame abin da ke hannunsu, duk abin da da yake namu yanzu an kwaci. Duk wani matsayi da kake tunani, in kuɗi kake magana, in abin nan kake magana. Ranar da muka je muna magana da wani malami, ya ce wannan cocin ECWA Church ɗin nan, in ka ji irin asset ɗin da take da shi a ƙasar nan, tafi gwamnati ma ƙarfi. Kayan da ta mallaka, Da dukiyar da suke da ita, malam, Allah kaɗai ya sani. Wannan maganin ya fara bani misali, ya ce kaga wannan maganin Bicem da ake magana, kamfanin su ne. Duk wanda maganin da kaga an ce Bicem, nasu ne, su suke abin nan ɗinsu. Suna da kuɗi, suna da dukiya, suna da filaye, kuma duk binan wajejen inda ka gani, duk inda kake bi, kana nan kana tafiya, inda kana kalle kalle, sai kaga signboard da wani makeken fili an ce maka ECWA Church, nasu ne. Bita inda duk zaka bi ka gani. Kuma kullum su ne ke kuka ma suna cewa ba mai masu ma daidai ba, ba mai masu ma adalci ba, kuma har wani su wasu su riƙa goya masu baya. Sun gama kwashe mana kafa, sun sa mu rami har sun maida da ƙasa sun rufe. Muna nan mu ba mu sani ba ma. To, ya fito ko? Wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillah wa yatakhayyaru mimma anzala Allah. Matuƙa al'umman su, shugabannin su ba su yi amfani da littafin Allah suka yi hukunci da shi ba, suka zaɓo abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Face Allah zai sa faɗa tsakanin su, su yi ta yaƙi, su yi ta kashe juna. Wannan ya taso ya kashe wannan, waɗannan su taso su kashe wannan, waɗannan su taso su kashe wannan. Yanzu dai duk in kana jin labarin waɗannan da suke bana abin nan, duk inda ka tafi, daga masu kidnappers, daga masu wane ne, ƙungiya ƙungiya su ma gare su yanzu. A kamo wani lokaci ko kamo mutum aka yi ya gudu ma, sai ƙara shiga hannun wasu ma masu kamowa. Wannan ƙungiyar daban, wancan ƙungiyar daban. To su ma kuma faɗa suke tsakaninsu, su ya su su ma su kakkashe juna. Gobe ka ji sun kashe shugaba wane a can, gobe an kashe shugaba wane a cikin can. Su ma suna faɗa da kansu, kuma suna faɗa da gari, suna faɗa da 'yan gari, suna faɗa da hukuma, suna faɗa su ya su a kansu ma suna ta faɗa. Ya fito? Allah ka tsare ni. Na bakwai, qala Mujahid radiyallahu an, yana cewa law anna alladhi amala amala ko amila amala qaumi Lutin iktasala bi kulli qatratin min al-ardi wa bi kulli qatratin min as-sama lam yazal najisan. Yace duk wanda ya aikin irin mutanen Lut, wannan luwaɗi, duk wanda ya luwaɗi, da zai yi wanka da duk ruwan da aka saukar daga sama, a ce shi zai samu ya wanka da shi, ya yi wanka da duk ruwan da yake ƙasa, ya yi wanka da shi, wannan dattin nan ba zai wanku ba, ba abin da zai wanke wannan sai wuta. Da za a ce a tara ma wanda ya luwaɗi ruwan sama gaba ɗaya ya wanka da shi, shi ake nufi, a tara mai ruwan ƙasa gaba ɗaya ya wanka da shi, tun da ya wannan alfashan, dattin da ya ɗauka ba zai wanku ba, ba abin da zai wanke wannan dattin sai wuta. Kun ji? To mutum in ya san ciwon kanshi, ya san Allah, zai wannan tunanin ya riƙa yin wannan alfasha? Ko mata su yadda kawai wai dan tana cin fanke kawai mijinta shi ya ɗauko maza a riƙa kwanciya a kan gadonta, ita tana gani an ƙyale ta an koma ma maza, kuma ita take dafa breakfast tana ba su da safe? Inda ba dan son kuɗi ba da son kwaɗayin banza, kwaɗayin wofi, da me zai sa ta zauna wannan gidan har ta zo ta riƙa tambaya tana cewa ba ta shawara me za ta yi ba? Ki san abin da za ki yi ba. Wata ta ce mijinta baya sallah kwata-kwata, tunda take ba taba ganin sallah shi ba tunda suke aure, kuma sun ci gaba da zama. Wani mashayi ne, tunda take ba taba ganin shi ba a buge ba, kuma suna zama saboda kawai ana samun kuɗi. Tun ya rasa mutuncinsa, ya rasa addininsa, ya ɓata zuri'arsa. Duk ɗan da aka haihu cikin wannan jagwalgwalan, ina zai albarka? Ko ɗiya, ina za su yi albarka? Ba saboda kawai za ta ci fanke a ɓata kuɗi. Qala al-Hasan bin Zakwan, Hassan ɗan Zakwan ya ce la tujalisu auladal agniya, ya ce ku kiyayi ma zama da yaran masu kuɗi, ‘yan ƙananan yara wanda ba su gemu ba, su yi abin nan ba. Yaran masu kuɗi za a gansu subul subul da kyau da lafiya da kaza. In kana zama cikin waɗannan, kana barin waɗannan 'yan yaran na zama kusa da kai, radda shaidan zai ja ka baka sani ba. Ka kore su kawai, ka yarda da su, ka daina zama da su. Shaidan ya fi zuga waɗannan da shaidan wannan. Na taɓa gaya maka wata rana ina zaune a office a Islamic Learning Center, na ga wani mutum ya zo ya tsaya wajen window, ya ga yaran masu kuɗin nan an taso daga makaranta, kowa da ɗan akwatin shiga su ne, yana gani wannan ka gan shi bubul bubul. Ya ce, "Oh, inna lillahi wa," ya ce, "wallahi aka je lahira za a yi tsiya." Ya ce za a yi tsiya wallahi aka je lahira. Ya ce, "Oh," ya ce, "kaga yaran nan malaga su nan, kana ganin su subul subul, kubul kubul malam, kamar 'ya'yan aladu sun fito, kowa a ƙoshe bubul bubul. Mun ko namun suna gida yunwa za ta kashe su." Abin da ya kalla kenan. Ya ce su ko nasu na gida yunwa za ta kashe su, ga nan sun taso makaranta suna ta dariya, suna ta jin daɗi, 'yan yara 'yan kurkur ga su da kubul kubul. Ya ce kamar 'ya'yan aladu.
Amma mu namu suna gida, yunwa za ta kashe su. Ga waɗannan nan subul subul. To kaga irin waɗannan su ne aka ce musamman matashi. To kuma kai ma kakka yadda kana da yaro ɗan ƙarami matashi, wani mata wannan ɗan ƙarami irin wannan ɗan ƙurƙur ɗin, kawai ka ga wani saurayi shi kuma kullum ya zo ya ɗauka ya ce ya zo raka shi wani wuri, hana, kakka bari. Dan yana kusa da gida ko dan yana wani abu. In ba haka ba, ƙarshen ta wata rana sai shaidan ya zuga, sai ka ga wani abun da baka so. Saboda haka a kiyaye wannan sosai. Ko kuma leburori, ma'aikatanka ne a gida akwai matasa matasa, to kakka bar su yaranka su riƙa zuwa su shige cikin su. Duk sanda ka zo ka tarar da yaranka zaune a cikin su, ka hana. Ce a inda an aike ku ku miƙa masu wani abu, ku je ku miƙa ku dawo. Kai in ma zai yiwu a samu wani wuri da za a riƙa aje masu, su zo wurin su ɗauka, su zo wurin su kawo abin da za a zuba masu abincin. Amma a daina sa yara har su kai ga suna zuwa suna shigewa ɗakin su, suna zaune a gidan ko suna zaune a boys quarters ko wani abu, a hana, ba daidai ba ne. To balle kuma an ce yara 'yan mata, ina yara 'yan mata ka tsare su a cikin gida, kakka yadda su samu wata alaƙa da masu aiki har da za su riƙa zuwa can ɗakin su ko su gansu a gansu can baya tare da su, sai wai sun zo wurin su ne ko sun zo wani abu. Shi ma kuma a tsaida shi inda ya kamata ya tsaya, kada shi ma ka zo ka tarar da shi ya barar da ƙafafu a falo. Kai kuma me kake a falo? Wai kiran shi aka su kalli TV. TV? Ai, kallon TV ka zo? Ka tafi can gidanka ka kalla, in ko babu ka haƙura. To wani hadda matan gidan za a zo a zanna, ga ta na ita kai ko kallabi babu, tana zaune a kujera inda zafi ba, tana ta fifita da kallabin mahaukaciya. Wannan direba ne, wannan mai wanki masu wanki da guga, wannan mai kaza, wannan mai kaza, duk ta zo ta tara su a falo zaune, wai suna kallon TV tare da hajiya. Kuma da 'ya'yan mata na gidan, 'ya'ya mata suna ganin suna cikin gidansu, sun cire riga, sun cire abu, sun sai 'yan riga, wata ma ta sa gajeren wando, ta sa t-shirt, wai mai aikin su ne. To shi mai aikin an je muku gungume ne shi? Haka zai kwashe labarin kuma ya tafi da shi can, ya je can in ka ji labarin gidanka a wani wuri sai ka sha mamaki. Komi ya sani, ɗakin kama ko ina ya sani. Hauka ne wannan, ba wadata ba ne wannan, hauka ne. Mutanen nan fa su fa masu aikin nan da ake ba fa bayi ba ne. Bayi su ne Allah ya mallaka ma. In baiwa mace ce ita wannan sai yadda kai da ita, ko mallakan kuɗi ma ba a ce ta yi ba sai da sanin ka, sai kai in ka ba ta izini. Haka su suke waɗannan. Suna haka ba daidai ba ne, kuskure ne. To shi ne nan yara waɗannan ƙanana, saboda shaiɗan yana sa matsala tare da su. La tujalisu aula fa inna lahum suwaran, ya ce domin yara 'ya'yan masu kuɗi, 'yan mazaje ƙanana suna da surori kasuwaril adara, kaman surar yara 'yan mata ƙanana, 'yan shilan yara 'yan mata wanda ba su girma sosai ba. Fahum ashaddu fitnatan minan nisa, saboda haka waɗannan yaran su da yara ƙananan mata su suka fi tsananin fitina a cikin mata, ba kaman waɗannan. Yarinya budurwa da kuma yaro matashi ƙarami, fitinan su babban fitina ce. Duk yadda kake kakka saki jiki da su. In ka saki jiki, yarinya budurwa tana zuwa kusa da kai tana yaudarar ka, in ba sa'a ba sai ka shiga abin da sai ka yi kuka daga baya baka sani ba. Maganin ka a soma ka a fara, ba ruwanka da su. In kuma aure za ka yi, to tafi wurin iyayenta, tashi ɗaya ku yi aure. Amma in ba haka ba, kai sai ka yi kuka, ita ma sai ta yi kuka. Na tara, dakhala wa dakhala Sufyanu Thauri al-Hammam. Sufyanu Thauri ya shiga wajen gidan wanka. Da can Larabawa suna da gidan wanka ne kamar yadda ake wannan public toilet ko public abu, to irin shi ke akwai, amma babba ne mai kyau, an gyara, kowa daidai kuɗin shi, daidai inda zai shiga ya wanka. To na ake zuwa mutum ya wanka, ya gyara jikin shi, ya tafi ya ci gaba da hidimominsa. Saboda lokacin wasu ba zama suke garin ba, baƙi ne. To ya shiga wannan gidan wankan shi, wa dakhala alaihi sabiyun hasanul wajh, sai ga wani yaro shi kuma ya shigo wurin shi, matashi mai kyan fuska. Faqala ukhrujuhu anni, ya ce ku fitar da wannan yaron daga wurina. Fa inni ara ma kulli imra'atin shaytan, ya ce ni ina ganin kowace mace idan dai ka keɓe da ita to shaytan na nan ya biyo ta, zai keɓe da kai. Wa ara ma kulli sabiyin hasan bid'ata ashara shaytanan, ya ce amma yaro irin wannan mai kyan sifa, maimakon shaiɗan ɗaya guda 11 nike, 10 da wani abu nike gani, bid'ata ashar, wajen sama da 10, wajen abun nan ne, wajen 10 nike gani wurin yaro ya zo abun nan ba. To kaga wani yafi sharri? Ita ɗaya ne, shi ko yaro irin wannan wajen 10 ake gani. To kaga abun nan ne.
10. Wa ruwiya annahu idza rakiba ar-rajulu dhakara, an ruwaito duk yayin da namiji ya je ya hau wani ɗan uwansa namiji da niyan wannan alfasha, za a yi wannan ɓanna, itazza arshur rahman, sai al'arshin mai rahama ya girgiza. Duk lokacin da wani namiji ya damƙi wani namiji ɗan uwansa da niyan yin wannan alfasha irin wannan, to al'arshi sai ya girgiza min ghadabillahi ta'ala, saboda hushin Allah da yayi. Allah ya yi fushi akan wannan. Wa takadu samawatu an taqa 'ala al-ardi, sama kanta takan kusa ta faɗo ƙasa, ta zo ta danne mutane, ta faɗo daga sama ta zo ƙasa. Sama kanta, sama takan yi kaman za ta faɗo ita ma bayan al'arshi ya girgiza, sai sama ita kuma ta yi kaman za ta faɗo ƙasa ta danne ƙasa. Fatamsiku almala'ikatu bi atrafiha, fatamsiku almala'ikatu bi atrafiha, sai sama su rirriƙe gefe. Kaman kai ka ce yanzu tabarma ina aka ce tana sama za ta faɗo, to sai mala'iku su koma, waɗannan su riƙe nan gefen, waɗannan su riƙe nan gefen, ba kwana huɗu gare ta ba, to ko waɗanne sai su riƙe, wasu na tsakiya kuma su shigo su rirriƙe ta ta miƙe don kada ta ɓallo ta faɗo ƙasa. Sama haka take. Idan aka yi wannan ɓanna sai ta yi kaman za ta ɓantare ta faɗo ƙasa, to sai mala'iku su koma su rirriƙe gefen, ko ta ina su rirriƙe gefe. Wannan kaɗai bai isa ba, sai sun lallashi Allah da wata kalma wadda za su riƙa karantawa da tsatin Allah, sai da ikon Allah sai a riƙe ta. Wa taqra'u qul huwallahu ahad, sai mala'ikun su dinga karanta wannan sura. To yanzu nan idan za a ɗauko wani sirri da ake gaya maku, ina aka ce ka riƙa karatun sura qul huwallahu kawai, kai shiru ka riƙa karantawa, mu ce ko ka tsaya wani wuri ka karanta, sirrin da ke ciki Allah kaɗai san iyaka. Idan har mala'iku sama za ta faɗo su riƙe ta, su riƙe saman nan, amma ta dalilin suna tawassuli da qul huwallahu ahad ila akhiriha, har zuwa ƙarshe, hatta yaskuna ghadabullahi azza wa jalla, har sai fushin Allah ya sauka. Ashe kenan yawan karatun qul huwallahu yana bushe fushin Allah idan ka yawaita karanta ta. Shi yasa muka karanta cikin wancan littafin zamanuna sababan lin najati minan nar, aka ce wanda ya karanta qul huwallahu a rana so 10, to sun zama katanga gare shi wajen shiga wuta, saboda suna fitar, suna kora fushin Allah. Ku daure ku riƙa gane abun nan, kuma mutum bayan ya gane ya riƙa kwatantawa yana aikatawa, shine babban abu. To ku ji sirrin nan yanzu gashi nan. Idan Allah ya yi fushi, saman nan ta girgiza za ta faɗo, abinda mala'iku ke yi su sa Allah tabaraka wa ta'ala ya daina fushin nan, a riƙe sama, ya sa ya ba da umarni sama kar ta faɗo, shine sai ta karanta qul huwallahu har sai sun kai ƙarshe, daga farko su karanta zuwa ƙarshe. Ya fito? Ashe wannan ya nuna mana kana da damuwa, kana da wani abu, wata musiba kana tsoron kar ta faɗo ma, wata damuwa kana tsoron kar ta faɗo, me ya kamata ka yi? Allah gobro, muna tare? Ina Malam Sani? Kana ji ai? To, bannan nan duk kiran da nema sauran ya ishe kowa. Muna buga misali ne da su kawai. In mu buga misali, ka kira Allah gobro. Allah gobro. Da Allah gobro kaga ya wakilci duk 'yan can wajen. Malam Sani ko ya wakilci 'yan can wajen, wurin su daga Sokoto a Irawa duk inda aka tafi. Malam Sani ya wakilce su, ga Allah gobro da kowa ya wakilce su. Bari mu zo mu samu wani shi ba. In na ce inda kowa ya wakilci can wajen, yau inda ma ina ɗan ƙaramin. Yawwa, kwale wadda su kowane yare ne ba oho. Ko dubanci ne. Jiya oganka ya zo, jiya can yake laɓewa. Na gaya maka wata ran ka tashi nuna ma shi. Shi ne, shi sai ran Lahadi yake zuwa, jan wuya ne. Kai baka san shi ba, ana ta ka ƙoƙari ka gano shi ka kasa. Jiya baka ga na taɓo shi ba kawai haka, baya so a ce a gano shi, jan wuya ne shi wannan. To, jiya ya zo can kaga kwanan da yake zama kusa da ƙofar can, ran da ta matsa ya koma bayan ƙyaure. Shi da ogan shi, shi da shugaban gobirawa. Shugaban gobirawa tun da ya wuce kafin azumi bai ƙara zuwa ba. Shugaban gobirawa. To sai suke laɓewa bayan ƙyaure. Da an taɓo su da taɓo gobirawa ya haka ya ce, "Dan Allah a bari ka taɓo su." Sai mun taɓa su gobirawa da Nufawa ina. Wani ma ran ya ce shi dai yana so ya riƙa zuwa karatun la'awa sai ranar da na daina taɓa Nufawa. Saboda shi Nufawa sun gama mai abu arziki tun da sun ba shi mata. Yana ce ba za mu daina taɓa su ba ko. To, ne ba abu da ka gani. Haka mutum ya riƙa karanta wannan sura. Ba ta da wuyar karantawa. In ka zauna ka gaji, Ba ka iya yin komi, ai za ka iya karanta ta sau uku. In kana tsaye kana jira, ko ka zo asibiti ko ka zo gidan mai kana bin layi, inda aka tsaida ka, to kai kakka tsaya. Na ma'ana an tsaida ka dan ka bi layi, an tsaida ka mita namba abun nan, ya suna wannan abun mai tare mutane, traffic ta tare ka, to ai an tsaida ka yanzu, ka bi ka'ida ka tsaya. Amma kai kakka tsaya a aiki, sai ka ci gaba da wani aikin yanzu da ka tsaya. Ba sai ka ta karanta ƙul huwallahu ka ba kafin a baka kayi so bakwai ko 10. In kai so 10 fa kayi sauka so uku kenan har da gyara. To ka tsaya wannan wurin ka yi sauka so uku, ina ruwanka da an tare ka? Ba ma sai ka ga ma so kake ma a tare kan ba ma saboda ka ma samu wani aikin ka yi. Ƙarshen ta a rana gaba ɗaya kana ta hada da hadarka ba kai komi ba. Amma yanzu ka taho traffic ta tsare ka, sai ka tuno to bari ka karanta ƙul huwallahu so uku, ko ka karanta so 10, ko ka karanta Fatiha. Idan traffic ɗin da ya tare ka suna da busy road ne, wani lokaci sai ka gama goman nan ba baka hanya ba. Domin wani lokaci in dai ka zo aka tare ka sai ta ba can, ta ba can, ta ba zagayo kanka. Kafin a zagayo nan ka yi ƙul huwallahu so 10. Kai in ka haɗa da Fatiha da ƙul huwallahu ma sai ka yi 10 kafin ta zo. To kai me ka rasa dan? Ka je asibiti za ka bi layi, jikinka ya kai ka yau baka da lafiya, kuma kana so lalle yau sai ka ga likita. To kana ta bin layi, me ya kamata ka yi? Ba sai ka yi wani abu ba? Ka zo gidan mai kana bin layi, me kake jira? Mai kake so ka samu. An zo kana ta tafiya, ana matsa kana matsa, kai kuma kana ta karatun ka, me ka rasa? To amma shedan ba zai bari ba. Wani daga nan sai ya jawo waya shi ta chatting, yana buɗo wasu abu yana dariya, ya buɗo wannan ya dariya, ya buɗo wannan ya wuce ya dariya, ya buɗo wannan ya wuce ya dariya, har a kawo kan shi. Ya ce ai da ya je wurin kawai ya dinga wasa da wayar shi kawai ma bai ma san ya daɗe ba. Mu tafi nawa kenan? 11. Wa qad abaha Abdullahi bin al-Mubarak rahimahullah. Abdullahi bin Mubarak ya halatta lil ghulami idza uridat minhu al-fahisha fala yakhlasuhu illa al-qatl an yaqtula man yurawiduhu. Abdullahi bin Mubarak ya halatta ma yaro ƙarami wanda aka nema da irin wannan alfashan. Misali wannan yaro ne ƙarami, sai wani babba ya nemi sai ya yi wannan alfashar da shi, shi kuma yaron ya rasa hanyar da zai ƙwaci kanshi, har sai ya ga sai ya kashe wanda zai wannan alfashar da shi, to an halatta mai ya kashe wannan mutumin. Kuma ba komi a shari'a. In dai aka je wajen aka bi shari'a aka ce me yasa ka kashe shi, ya ce ga abin da ya so ya yi da shi, kuma ya roƙe shi dan Allah ya ƙyale shi, ya nemi ya ƙyale shi ya ƙi, shi kuma ya ɗauki wani abu ya kashe shi, ba shari'a. Jinin shi ya tafi a banza shi wancan, shi kuma wannan ya sha. Na'am.
Wani yaro ne a nan a guri da wani ya neme shi wannan alfashan, ya same shi gida, ya ce to ina za su haɗu?
Mhm. Eh. Eh.
Sai ce same shi wani wuri.
Eh.
Kafin ya je gurin sai sai reza.
Eh.
Da yake da yaron ya ji tsoro, amma dai ya ji ciwo sosai a zakarin ya yana zuwa ya ce to wai shi kenan ya fara tsotsan zakarin kafin su yi wannan alfashin da shi.
Eh, to, to. To.
Yaron kawai kaman zai mashi wannan ɗin. Sai riƙa kawai sai ya samu reza. Kawai sai ya yanka mashi wannan ɗin.
Mhm. To.
Da yake dai bai ya dai ji tsoro, amma duk da haka ya ji mai ciwo sosai.
To. To nan kuma kaga shi bai kamata ya je ba ne. Tunda shi sai in an datse mutum yadda ba inda zai kwaci kanshi sai yayi wannan. Kaga da ya ce mai zo ɗinan da sai ya ki zuwa kawai. Shine wannan a shari'a. Duk da yayi abin da yayi, amma dai shari'a ba haka. Ita shari'a tana kamar yanzu a tsare mutum a ɗaki, ba da zai kwaci kanshi, ya roƙa ya bashi ya ƙi, ko ya tsare shi a wani wuri inda ba zai iya kwatar kanshi ba sai ya kashe shi. To ya kashe shi shi ya fi sauƙi. Ai ko a muktasar cewa suka yi, mace ce misali mijinta ya sake ta, ya sake ta, ita ta san ya sake ta, amma ba shaida. Sai ya ce ƙarya ne, shi bai sake ta ba. Kuma ya faɗi mata da bakin shi ya ji ta ya sake ta, ko ya ce ya yi mata saki ɗaya, ko ya yi mata saki biyu, ko ya yi mata gaba ɗaya ma ya ce ya saki. Daga baya ya zo ya nadama, da aka je wajen abun nan ɗinta ya ce shi ƙarya ma ta mai ba sake ta ba. Aka je wajen alƙali ya ce shi ƙarya ne ta mai ba sake ta ba. Kaga me za a ce ta kawo? Shaida za a ce ta kawo. Sai ba shaida, sai alƙali ya tabbatar da su, ya ce su ko ba su ci gaba da zaman auren su. Wasu malaman sai suka ce shin ta yadda su ci gaba da zaman auren nan, shi ita tana aure shi yana zina, shi ya fi sauƙi, ko ta kashe shi kawai a yi mata haddin kisa ma in ya so ta huta ya fi. Wasu suka ce khilafun. Sai malamin ya je ƙasa ya ce ta da sa zauna ta yi ta wannan alfashan, ta san ba aure suke ba, zina ake yi, ta san ya sake ta, gara ta kashe shi in ya so ita ma a kashe ta, ta je wurin Allah ta huta da wannan masifar. Kaga munin alfasha. Sau da kaga ai ba shaida, ba yadda za a yi, ba yadda za a abin nan, amma ita ta san ya sake ta, to ta ci gaba da zama da shi a alfasha, Ta sani ba aure ta taɓarna, aka ce ya fi mata sauƙi ta ƙi, in ya matsa ta kashe shi, in ta kashe shi kawai sai a je wurin Allah, shikenan ita ta huta da wannan alfashin. Allah ya san me yasa ta kashe shi, ba ta yarda da abin nan ba. Haka suka ce. Ku ba cikin muktasa za ku gani mummunan ɓanna. To wannan shi ma yaro aka ce an bashi wannan daman saboda abin da suka ce malaman wa da ka ake maganan ba, suka ce idan har ya halatta mutum, za ku gan shi yana nan ƙasa, idan har ya halatta an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya gamu da kai a daji zai ƙwace ma kayanka, aka ce kakka bashi. Wani ya tambaya ya ce mutum ne ya gamu da shi a daji ya ce ba ni kayana, annabi ya ce kakka bashi. Ya ce in ya yaƙe ni fa, ya ce kai ma ka yaƙe shi ba. In ya kashe ni fa, ya ce kai kana aljanna. In ni na kashe shi fa, ya ce shi yana wuta. Aka sa wannan shine ka'ida. To amma yanzu kafin ma a ce a ba da kayan, mutum ya bayar ma, ga ya ji tsoro ya ma ba da komi, saboda ba mu yarda da abin ba. To sannan sai aka ce in har za a ce ma dukiya mutum in ya ce ka bashi ka hana shi, in ya hana ka yaƙe shi, in kun yaƙe shi in ya mutu, in kai ka mutu kana aljanna, in kai shi ya mutu yana wuta. Ai mutunci ya fi kuɗi. Wannan mutuncin naka na wannan kada ma wannan ɓannan ya fi maganan kuɗi nisa. Saboda haka ka ƙi. Qala Ibn al-Qayyim hadha huwa alladhi taqtadihi sunnah. Wannan shine abin da sunna kuma ta hukunta, cewa yaro in ba yanda zai kwaci kanshi da wannan da zai banna da shi, ya kashe shi kawai. La'annahu idza jaza lahu al-muqatala duna dirhamin, domin in har ya halatta mutum ya yaƙi wajen kare kuɗinsa, min malihi, daga dukiyarsa, wa qatali man kabadahu alai, da kuma kashe wanda ya faɗa da shi akai, ya kashe shi, aka ce fa qatluhu ay fa qatalahu, sai ya kashe shi, wa man kabadahu ay ala nafsihi aula fa qatlihi, ai wato saboda haka mutum ya kashe shi abun nan ba a ya ce in ya kwaci dukiyarsa ko ya faɗa da dukiyarsa, aka ce ya kashe shi kuma ya kashe shi, wa man kabadahu ala nafsihi aula wa in afda ila qatlihi. Dan haka wanda ya neme a kan shi ba ma dukiyan ba, yana neman ya bata mai mutunci, to ai shi yafi kamata ya kashe ma fiye da dukiya. Da wannan ya fito ko? Nan ba ta 12. Qala Sa'id bin al-Musayyib rahimahullahu ta'ala, Sa'id bin al-Musayyib yana cewa idza ra'aytumur rajula yalihhu fi an-nadhari ila al-ghulami al-amrad fattahimuhu. Idan kuka ga mutum yana ƙura ido ga yaro ɗan ƙarami wanda ko gemu bai ba, ɗan ƙarami, yana yawan tara yara maza samari wurin shi, ko yara 'yan mata samari wurin shi, abin nan yara 'yan mata ƙanana a wurin shi, ko sai shi yasa za ku gani cikin littattafan da aka yi magana, ina jin cikin Tambayul Ghafilin da ake magana muru'a, mutunci, aka ce mai mutunci ko sayayya baya yi wurin yara ƙanana ko wurin 'yan mata, ya taro yara 'yan ƙanana 'yan mata ya riƙa sayan gyaɗa wurin su ko ya riƙa sayan wani abu. Wani lokaci har tana zuwa kawai in kana zama kan benci ne, ta ma ta raba gefen bencin ta zauna, za ka saya? Ka ce ubanki, ba zan saya ba. In ka saba masu da haka, wata rana tsakiya za su saka, wata ta zauna ta nan, wata ta zauna ta nan. Kana dattijo, yara 'yan mata su zo saka a tsakiya su kana wai za ka saya? Ko 'yar Fulani mai nono, yarinya ka saba saye wurinta, kawai ta zo ta tsaya ta zauna kusa da kai, a damo a damo mi. Ka saba da wannan, mutuncin ka sai ya zube wata rana. Ba ruwanka da su. In ma kana so ka saya, sa riƙa aikawa a soma, amma ka tafi gaban yara 'yan mata ƙanana, su ne abokan cinikinka kullum, su ne suke sayayya wurinka. Ba daidai ba ne, ba shi daga cikin mutunci, ba shi daga cikin mutunci. Kada mai mutunci ya riƙa yin wannan, ba daidai ba ne, zubar da mutuncinka ne. Kan ma su saba da kai, kuma ba su da kunya. Waɗannan yaran da nake gaya maku ba su da kunya. Ko kana ganin wai kai ka taimake su ka sai wannan abin, in dai ka saya sau ɗaya, wata rana kana cikin mutane za ta zo ta tarbe ka, ta yi ma magana, sai ta tare ka, ta ce gashi nan fa na je ofis ɗinka na yi ta jiran ka, kin ta jira me zaki? Ku kiyaye su, ina gaya maku wannan maganan, wallahi ku kiyaye yara 'yan mata ƙanana, wai suna kawo muku talla abu, kana saye ka saba, sai ta kunyata ka wataran cikin mutane. Ba ruwanka da su. In kana so ka sai wani abu, aika a matsayin ka na abu, samu yaro ko wani abun nan ka ce zo nan in aike ka, ya zo je ka can wurin ka so man kaza, ka bashi kuɗi ya so ma, kada ma ta san wa ke saye. Amma ta riƙa zuwa tana zama kusa da kai, ko tana zama ma ofis, ko tana zama wurin zaman ka, yarinya budurwa, sai ta zama ma da mutunci wata rana. Ko kuma a sa ta ta ma. In wasu na son su kai su ga bayan ka, balle irin wannan zamanin ana ganin ka kana da wani potential, wasu su fara tunanin ƙarshen ta nan gaba fa za ka fito.
To bari su yi wani abin da za su ɓoye, kai baka san sun ɓoye ba. Su zo su turo ma wata ta zo ta zuba ma da mutunci, su ɗau hoto su aje. Sai radda aka wasu suka zuga ka da gangan, su za su zo su zugo ka kuma. Dama suna da wancan jagwalgwalo, suna da wannan jagwalgwalo, suna ganin kai ko ba komi ma mutane da kansu za su zo su ɗauko ka. To bari su yi ƙoƙari su jagwalgwala ka ta yadda in an fito gara wancan ma da kai. Kakkabe masu gazul fikiri ne. Dole ne mutane su riƙa karatun wasailu gazul fikiri. Al'umman da kake zama ciki, kakka ruɗu da su ka ɗauka wai dukansu tare da kai suke. Ina, ƙarshen ta 1 bisa 10 ma ba sa tare da kai, duk ƙarya ne. Saboda haka suna iya su zubar, su dagwalgwala ka, su jagwalgwala ma mutunci, kai baka sani ba. Ya fito ko? Saboda haka waɗannan su ne abun nan ɗinsu na 13 na ƙarshe. Qala ba'du salaf idza saqata al-abdu min ainillah, idan mutuncin bawa ya zube daga wurin Allah, ya zama na bawa ko baiwa suna ta yin wani abu na laifi har mutuncinsu ya zube wurin Allah, ibtalahu bi mahabbatil mirdani, sai Allah ya jarrabe shi da son ƙananan yara, ya ta lalata ƙananan yara ko da ƙananan 'yan mata, ya ta lalata su. Wa hadhihi al mahabba allati jalabat ala qaumi Lutin alaihi salam, wannan masiban son shine abin da aka sanya shi ya zama ɗabi'a, ya jawo ma mutanen Lut ma jalabat, abin da ya jawo masu da kaza. Wala utu illa min hadha al-ishq, ba a biyo masu komi ba, ba a ba su komi da yasa suka halaka ba sai irin wannan soyayyar ta banza da suka yi. Qala Allah ta'ala innahum lafi sakaratihim ya'mahu, su suna nan cikin magaginsu suna bandan bandan. In suka ga ƙananan yara ko ƙananan mata sai su haukace su dinga bandan bandan, ko an kwane masu wa'azi ba sa ji. Allah ka tsare mu. To dan za mu tsaya yau dai ba zai ƙare ba ko? Nihayatul khubatha, ƙarshen haɗe yake, amma dai lokaci ya ƙare. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, in qaddara Allah lil baqa nuwasil gadan bi idhnillah. Ba shi da daɗi wannan. Yawanci wanda aka yi adda waddawa da su ba sabon magana ba ne, sun jijji da dama daga cikin nan sun a abun nan ɗinsu, duk da akwai ƙari da wasu abubuwan, amma dai abun nan ne. Da ina ta tunanin goron sallan nan ko a aje shi haka nan a koma sauran littattafan, amma na ga kusan ya haɗa duk abin da ma ke son a yi. Gara mu daure mu gama kawai har zuwa in ma shi zai zama hadda na babban sallah ne, mu haɗa duka mu yi duk a ci goron har babban sallah. Ƙaton goro ne goron. In Allah ya sa mun gama shi kenan sai a yi wani. In ba gama ba ita ci har babban sallah, ci babban goro. An ci ƙaton goro ne har ya cinye lokaci biyu. Na Allah zuwa ƙotan ga sai da ne ta duba pages ɗin littafin, na ce to mun ce ba za mu ƙara yin littafi mai shafi da yawa ba. To amma kuma da na kalli fa'idan da wataƙila za a samu cikin littafin, na ga ƙara dai mu karanta shi hakan nan mu ci goron nan, babban goro ne.
Akwai fa'ida da yawa wannan littafin.
Akwai fa'ida sosai, malama.
Kamar yanzu dai daga maganar zakka ɗin nan.
Eh.
In ka zuwa duk bala'in da ya kawo guda abubuwa guda uku, in mutum ba ya fitar da zakka. Kuma akasari manoman mu da na lura da su, wallahi ba sa zakka.
Ba sa yi.
Ba sa fitar da zakka.
Sosai.
Kuma akwai wanda duk maƙota da muke aiki da su, na riga na ga wannan abin nan.
Allah. Eh. Ka gani sosai.
Na ga zahiri.
Ya kamata su cire, ba za su cire ba.
Ba sa cire.
Ina ai gani suke kamar sun yi asara in sun ba.
Kamar hatsi haka, akwai 'yan kasuwa sukan zo su siya hatsi a wajena. Kuma suka tabbatar min cewa wallahi za su ba sa kai kasuwa.
Ba sa kai shi.
Sai sun kai gida.
Eh.
An canza buhuna.
Ka ji ko? Ai malam, masifan nan ta ƙasar nan Allah kyau. Kaga yana maganar zakka, ba ya san masu noma ma wanda ke kusa da shi ba su yi. Sannan wanda za su yi hatsi sosai ya ba sa kaiwa kasuwa, daga nan sai sun je gida sun canza buhun nan, sun zazzage, sun yi nasu. To ya za a yi mu fita daga cikin masifa wannan abun nan ba? Ƴan uwanmu muna cuta. Duk wannan, wannan yayi ta nan, wannan yayi ta nan, wannan yayi ta nan, wannan ta yi ta nan. Kuma a taru da wannan shi kuma su zo su ce to shikenan yanzu a addu'a wanda ya saci kuɗi ko wanda ya kama wani. To ai kai ma wancan ɗin ya kama wani ne ya tafi da shi, kai kuma ka kama 'ya'yan shi a cikin gida da masifan tsada. Ko ta ina kowa ya ba da tashi gudunmawa. Allah ka tsare mu daga waɗannan abubuwa, Allah ka ba mu mafita, Allah ka shiryar da mu mu gane wannan gaskiya gaskiya ce mu kama ikon binta. Ka Allah ka fahimtar da mu mu gane ƙarya ƙarya ce komin daɗinta da yadda muke son ta. Allah ka ba mu ikon guje ma ƙaryar nan mu ƙaurace mata. Naktafi bi hadha. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.